أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan shine darasi na biyu a ainihin cikin littafin Durusul Lugha al-Arabiyya lin natiqina bi ghairiha, wanda mun gama darasi na ɗaya. Wannan shine darasin zai tashi na farko na biyu, wanda idan ba manta ba mun yi magana akan haza. Abin da yake nufi shine wannan namiji wanda yake kusa. To yau za mu tattauna akan harafin zalika. Idan an ce zalika ana nufin wancan abin da yake nesa namiji, wanda a gaba insha Allah za mu zo da na matan shi ma. To malam ce ad-darasu thani, darasi na biyu. Ma zalika, me wancan? Sai ka ce zalika najamun, wancan tauraro ne. Haza masjid, wannan masallaci ne. Wa zalika baitun, wancan kuma gida ne. Mun gane? Haza masjid wa zalika bait, ko kuma ka ce haza baitun wa zalika masjid. An gane? Hadha hisanun, wannan doki ne. Wa dhalika himar, wancan kuma jaki ne. Wannan doki ne, wannan kuma jaki ne. A dhalika kalbun, shin wannan kare ne? La, dhalika qittun, shin wancan ainihin kare ne? La, a wancan mage ne. An gane? Yawwa. Ma dhalika, me wancan? Zalika sarir, wancan gado ne. Man haza wa man dhalik? Man hadha wa man zalik, waye wannan, waye wancan? Haza mudarrisun wa dhalika imam, wannan malami ne, wancan kuma limami ne, gashi yana jan sallah. Ma dhalika? Dhalika hajarun, dhalika hajarun, hajarun, wancan dutse ne. Hadha sukkar, wannan siga ce. Wa dhalika laban, wancan kuma nono ne. Tamrin, gwaji. Malam ya ce ikra waktub, karanta ka rubuta. Haza sukkarun wa dhalika laban. Man dhalika? Dhalika imam. Adhalika qit? La, dhalika kalb. Ma haza? Haza hajarun, wannan dutse ne. To daga cikin al'adan malam, Allah ya mai rahama, idan ya kawo darasi wanda a na farko bai kawo ba, yakan kawo kalmomi ya ce kalmatul jadida, sababbin kalmomi wanda ka tsinta da babu su. To daga ciki ga na farko na ya ce imam. Kun ga da ba a darasi na farko ba mu sami imam ba, to yanzu mun samu kalmar imam, shine limami. Hajarun babu ita a na darasi na farko, shine dutse. Sukkarun babu ita na farko, shine siga. Laban shine nono. Wannan kenan shine darasi na ainihin biyu, wanda insha Allah za mu tashi a darasi na uku, wanda wannan darasi ya tattauna akan me ake nufi da wancan wanda yake nesa, shine muka ce zalika. Gashi nan kuma darasi ne a taƙaice wanda insha Allah mutum da ya bibiya zai fahimta. Saboda kuke samun bidiyoyinmu da shauran karatuttukanmu na larabci da shauran abubuwa, kuke bin mu na wannan channel namu na Albasira. Insha Allah dukan wani darasi da ake samu a ciki, kuke yi mana like da ainihin comment a cikin wannan bidiyo akan YouTube channel namu, saboda mun ji daɗin kawo muku bidiyoyi masu kyau wanda za ku fahimci larabci cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Insha Allah mu haɗu a darasi na uku.